Sunan Allah mai rahama mai jin kai, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad da iyalan gidansa tsarkaka.
تسأل شلون أنا حبيته حبيته، تسألني شلون أنا واليته واليته. حيدر علي علي بوجداني، إحساسي عالم عالم ثاني. حيدر علي علي بوجداني، إحساسي عالم عالم ثاني. لا تسأل شلون أنا حبيته حبيته.
Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shiri na musamman wanda a yau za mu waiwayi takaitaccen tarihin Imam Ali alaihi salam.
هايم على شوفته وتركض جروحي، تسبقني لحاضرته وانسانا روحي، تسبقني لحاضرته وانسانا روحي. نبض القلب القلب حيدر، ويا العشق العشق يكبر. نبض القلب القلب حيدر، ويا العشق العشق يكبر.
Ali dan Abu Talib alayhi salam, wanda shahara da sunaye Imam Ali da Amirul Muminina, wanda aka haifa a ranar 13 ga watan Rajab shekaru 23 kafin hijira, sannan ya yi shahada ranar 21 ga watan Ramadana shekara ta 40 bayan hijira. Shine imami na farko a cikin baki ɗaya rabe-raben Shi'a. Sahabi ne, mai ruwaito da hadisi ne, mai rubuta wahayi ne, kuma khalifa na huɗu a cikin khalifofi huɗu da ahli sunna suka imani da su. Hakanan shi ɗin ƙani ne kuma ɗan baffan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, miji ne ga Sayyida Zahra alaihi salam, mahaifi ne kuma kaka ga imamai 11 a wajen 'yan Shi'a. Mahaifinsa shine Abu Talib, sannan mahaifiyarsa ita ce Fatima 'yar Asad. Bisa bayanan baki ɗaya malaman Shi'a, sannan kuma da yawa daga cikin malaman Ahlus Sunna, a ɗakin Ka'aba aka haife shi, kuma shine mutum na farko wanda ya fara imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bisa mahangar 'yan Shi'a da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala da bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a bayyane, Imam Ali alaihi salam ne khalifa bayan manzon Allah nan take. An ambaci faloli da dama dangane da Imam Ali alaihi salam. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya naɗa shi a matsayin wasiyinsa kuma khalifarsa a taron da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kira ga makusantansa. Haka ma a lokacin da Qurayshawa suka yi niyyar kashe manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam din, Imam Ali alaihi salam ya kwanta a makwancin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam don annabin ya samu ya bar garin Makka a sirrance, sannan ya hijira zuwa Madina. Shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kula dan uwantaka da shi a ranar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kulla abokantaka a tsakanin sahabbai. Bisa madogarorin Shi'a da wasu daga cikin Ahlus Sunna, kusan ayoyi 300 ne a Alkur'ani suka sauka dangane da falalarsa, misali irin su ayoyin mubahala, ayar tsarkakewa, ayar wulayanci da ma wasu ayoyin da ke nuna cewa shi masumi ne.
أجمل عشق بالكون من العقل مجنون، هايم مخليني بك القلب مفتون، طيفك سكن العيون ساكن بنص عيني. يا كرار يا كرار يا كرار يا كرار، ساكن بنص عيني.
Imam Ali alayhi salam ya halarci baki ɗaya yaƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam in banda yaƙin Tabuka. A yayin yaƙin Tabuka, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya sanya shi ya zama khalifarsa a Madina. A yaƙin Badar ya hallaka adadi mai yawa daga cikin mushrikai. A yaƙin Uhud ya tsaya kare manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A yaƙin Khandaki, bayan ya kashe Amr dan Abdul Wudd ne yaƙin ya karkare. Haka ma a yaƙin Khaibar, bayan ya jijjigo ƙofar Khaibara da yin jifa da ita, aka samu nasara a yayin yaƙin.
يا غرام ساكن بنص القلب، يلي طيفك ما يفارق بالي، القلب يهواك غيرك ما يحب، عايش بنص روحي وبدلال.
Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aiki hajjinsa na farko kuma na ƙarshe gami da na bankwana, kuma bayan saukar ayar tabligi, ya tara mutane a wani waje da ya kira da Gadir Home, sai ya karanta hudubar Gadir Home, sannan ya kama hannun Imam Ali alaihi salam ya daga sama, sannan ya ce: "Duk wanda na kasance shugabansa, to Ali ma shugabansa ne. Allah ka so duk wanda ya so Ali, ka kuma ki duk wanda ya ki Ali." Bayan faruwar haka, wasu daga cikin sahabbai da suka hada da Umar dan Khattabi sun taya Imam Ali alaihi salam murna, sannan suka kira shi da suna Amirul Mu'minina. Bisa mahangar Masu tafsirin Alkur'ani 'yan Shi'a da wasu daga cikin Ahlus Sunna sun bayyana ayar cikar addini a wannan ranar ta sauka. Bisa mahangar Shi'a, jumlar duk wanda na kasance shugabansa to Ali ma shugabansa ne, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa a ranar Gadir, yana nufin shelan takalifancin Imam Ali alaihi salam ne.
يا على حبنا، يا على حبنا، يا على حبنا، يا ضربة العين بقلب اشوف عنه، بقلب اشوف عنه، بقلب اشوف عنه.
To sai dai fa bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mutane sun zaɓi khalifa Abubakar a Saqifa, kuma tsawon shekaru 25 na mulkin khalifofi uku, wato khalifa Abubakar, Umar da Usman ɗin nan, ya koma gefe da nisantar kansa daga al'amura ta siyasa, sannan ya shagaltar da kansa da ayyukan ilimi da na al'umma, wanda daga ciki akwai har hada Alkur'ani wanda shahara da suna Mushaf Ali, da kuma tona rijiyoyi wanda ya kasance ɗaya daga cikin ayyukan da yake yi. Sannan ya shahara wajen warware wa khalifofi wasu matsalolin da ya sha musu kai ko kuma suka yi kuskure a ciki.
حلم العين تتنطر يشوفه، تتنطر يشوفه، تتنطر يشوفه، خليهم يضدون لو موت ما عوفه، لو موت ما عوفه، لو موت ما عوفه، يبقى القلب يهواه والروح ملهوفة، والروح ملهوفة، والروح ملهوفة. انت العمر كله فرقتك مو سهلة، انت العمر كله فرقتك مو سهلة.
Bayan rasuwar khalifa na uku, Imam Ali alayhi salam ya zama khalifa bisa matsin lambar mutane da suka yi masa. An rawaito wani abu mai muhimmanci na adalci da ya faru a zamanin mulkinsa, a inda yake raba kuɗin baitul mali a tsakanin mutane. Ba bambanci tsakanin balarabe da wanda ba balarabe ba, ba bambanci tsakanin bakin fata da farin fata. Sannan duk filayen da khalifa Usman ya kyautar su, ya kwato su da dawo da su cikin baitul mali. Ba daɗewa gagarumin yaƙoƙi uku na cikin gida ya barke: yaƙin Jamal, yaƙin Siffin da yaƙin Nahrawan.
أجمل عشق بالكون من العقل مجنون، هايم مخليني بكل قلب مفتون، طيفك سكن العيون ساكن بنص عيني. يا كرار يا كرار يا كرار يا كرار ساكن بنص عيني.
Tushen mafi yawa daga cikin ilmukan musulmai, kama daga nahawu, aqida, fiqh da tafsiri, ana danganta su ne da Imam Ali alayhi salam. Hakanan ma bangarori daban-daban na sufanci suna danganta kansu ne da silsila zuwa kansa. Imam Ali alayhi salam a wajen yan Shi'a yana da matsayi mai girma, inda suke ganin cewa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine mafifici, yafi kowa tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, yafi kowa ilimi, kuma shine halastaccen khalifar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bisa wannan ne ma wasu daga cikin sahabbai tun a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ake kiransu da Shi'atu Ali, wato mabiya kuma masoya Imam Ali alaihi salam. Littafin Nahjul Balaga zababbun hudubobi ne, wasiƙu, hikimomi da wa'azozin Imam Ali alaihi salam. Akwai rubututtukan hannu wanda ya rubuta zantukan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da hannunsa. Akwai tare da littattafai masu yawa da aka rubuta da yaruka daban-daban dangane da shi.
تسأل شلون أنا حبيته حبيته، تسألني شلون أنا واليته واليته، أنا علي علي بوجداني، إحساسي عالم عالم ثاني. أنا علي علي بوجداني، إحساسي عالم عالم ثاني. لا تسأل شلون أنا حبيته حبيته.
To masu sauraro, da wannan muke kawo ƙarshen wannan shiri na musamman, kuma muke amfani da wannan dama wajen taya 'yan uwa muminai murna da wannan rana mai girma ta haihuwar shugaban wasiyai Imam Ali alayhi salam, dan uwan manzon Allah, surukinsa kuma ƙaninsa, salamullahi alaihi. Da wannan muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
يا على حبنا، يا على حبنا، يا على حبنا، لو ضربت العين بقلب اشوف عنه، بقلب اشوف عنه، بقلب اشوف عنه.